Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.
To alhamdulillah, da farko dai muna taya dukkan al'ummar musulmi murna kasancewar mun samu kanmu a wannan lokaci mai alfarma mai albarka da yardar Ubangiji Allah. Ubangiji ya samu dace. Na biyu, ina taya mu murna cewa mun samu kanmu a haka din, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar mana da dukkan rahama da falala da sai cikin wannan wata. Na uku, ina jawo hankalin, zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalin dukkan maniyyata zuwa aikin hajji na bana, musamman waɗanda suka ba da kuɗaɗen ajiya ba su iya sun kammala ba, kasancewa yanzu an faɗi farashin aikin haji na wannan shekarar. To muna roƙonsu, muna jawo hankalinsu da su hanzarta su tabbata cewa sun kammala biyan kuɗin adadin kamar yadda aka sa. Biya a kan lokaci wanda mun takaita zuwa 21 ga wannan wata zai ba mu dama mu yi shirye-shirye masu inganci, saɓanin yadda aka saba mutane sukan ɗau lokaci sai lokacin da suka ga dama suke biyan kuɗi. Wannan yana kawo nakasu a wajen shirye-shiryen aikin haji. To bana insha Allahu muna so mu sami aiki mai sahihanci wanda kowa zai yaba. To hakan zai faru ne idan kowa ya ba mu haɗin kai. So muna roƙon dukkan maniyyata su yi ƙoƙari su tabbatar sun kammala biyan kuɗin aikin hajjin su kamar yadda aka ayyana. Kuma in Allah ya da mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar mun tafiyar da shirye-shiryenmu yadda za a samu biyan buƙata. Ɓangare na huɗu kuma da nake so na magana shine muna da labarin cewa wasu jihohi sun bayyana farashin aikin hajjin bana ɗin saɓanin yadda hukumar alhazai ta ƙasa ta ayyana. Wannan ba daidai ba ne, kuma muna kiran da dukkan maniyyata da su hukumomin na jihohi su tabbatar cewa abin da hukumar alhazai ta bayyana, wanda shine shugaban ƙasa ya ba da amincewarsa, shi kaɗai za a karɓa. Wani abu saɓanin haka ya zama na an karen tsaye madoka ne, kuma hukuma ba za ta ƙyale ba duk inda aka samu haka. So muna roƙon haɗin kai daga wajen su kansu maniyyata da su hukumomin alhazai su tabbatar farashin da aka karɓa a kan aikin hajjin bana shi ya tafi daidai da abin da hukumar alhazai ta ƙasa ta bayyana, wanda kuma shi ne shugaban ƙasa ya ba da amincewa a kai. Duk wani wanda ba haka ba karan tsaye ne a hukuma, kuma ba za a ƙyale ba. To kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗi tun farko, ina taya murna kuma ina roƙon Allah ya sa mu ga ƙarshen azumin da alheri, kuma ya nuna mana na shekaru da dama masu zuwa tare da tabbatar mana da fa'idojin da suke ciki. Allah sa mu dace.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.